Ba Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu shari na mutum da
Ya gabatar da kansa da sunansa da kuma mukamin da yake rikewa.
Assalamu alaikum. Sunana Habibu Garba, Vice Chairman na Kusa.
Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Siraju, Sakataren
Jama'a salamu alaikum. Sunana Muhammad Ladan Kano, Financial Secretary, PDP.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Muhammad Musa, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na Kano. Assalamu alaikum. Sunana Sa'adu Bako daga ɗan auditor na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Salamu alaikum. Sunana Salihu Babanya, kakakin jam'iyyar PDP Kumbotso Local.
Assalamu alaikum, sunana Hassan Umar Kofar na Isa, Legal Advisor.
PDP. Power. PDP. Power. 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 Kwankwasiya. Amana. Kwankwasiya. Amana. Amana.
Sai da amana.
Sunana Honorable Awal Gero, Auditor General, Kano State PDP.
Muna sake acknowledging a presence ɗin chairman na mazaɓar Gurin Gawa, Alhaji Ali Ona. Muna maka barka da zuwa. Organizing secretary wanda ya buɗe mana taro da addu'a, Ulama Yusuf Sharaɗa, shi ne organizing secretary na Kwankwasiya Scholars Assembly. Muna maka barka da zuwa. Manya-manyan baƙi da suke kan table, muna muku barka da zuwa. Yusuf Kura, muna maka barka da zuwa, one of the member na Kwankwasiya Scholars Assembly. So bayan da gabatar da kawunan mu da muka yi, zan ba wa shi organizer na wannan taro wanda ya convene ɗin mu a nan wurin, wato Dan Maje, domin yin bayanin jawabin godiya da kuma maraba.
Zan yi wani bayani akan Dan Maje ba, an gaiso ne kawai zan ce murna mu ci abinci. To balantana in zo ci wani abu. To amma duk da haka ba zan kasa cewa wani abu ba. Abdullahi na Mama, Abdullahi Ahmad na Mama Dan Maje abokinmu ne, amininmu ne, an taso tare. Kuma ban san adadin mutanen da suke cin abinci ta ƙarƙashinsa ba. Wani babban abu da nake alfahari da shi kenan. Dan ni kaina a matsayin abokinsa ya kawo min harkokin da mutane aƙalla sama da 20 ko 30 suna ƙaruwa a ƙarƙashina, kuma wanda ta dalilinsa ne muka samu wannan harkar. To, da na san zan yi bayani a nan, to da na faɗo abubuwa da yawa na ci gaba da Alhaji Abdullahi na Mama Dan Maje ya kawo. Wannan shi ne kaɗan daga ciki. Mun gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Wannan wani gyara ne da muka samu daga jagora, kuma aka gudanar da shi. So abu na gaba shi ne za mu ba wa shi mai gayya mai aiki domin ya gabatar da jawabinsa.
Shugaban Kwankwasiya Reporters da manyan baki, President na Scholars Assembly, Malam Yusuf Sharaɗa, da sauran abokanai na da 'yan uwa, ina muku barka da zuwa wannan walima. Da farko dai, kamar yadda aka faɗa, ni sunana Abdullahi Ahmad Mama daga ƙaramar hukumar Kumbotso, mazaɓar Gurin Gawa. Wannan ba wani abu ne ya saka aka yi haka ba, saboda jin daɗin yadda jagoranci ya tabbata a jihar Kano tun daga kansa shi jagoran Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Irin adalcin da aka yi da abubuwan da aka yi ya nuna min farin ciki a cikin zuciyata, na ga yana da kyau Da karrama shugabanninmu, mu zo mu yi walima, mu ci abinci, mu ƙara sanin juna. Wannan abin zai ƙara danƙon zumunci a cikinmu, kuma ya ƙara haɗa kan ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ya tabbatar mana da siyasa ta gari, wanda duk abubuwan da siyasa ta ringa faruwa a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, muna so mu nuna bambanci a Kano gaba ɗaya da Najeriya. Ya zama ƙaramar hukumar Kumbotso duk inda za a yi magana sai dai a yi koyi da ita. Wannan tsari ne wanda muke ƙoƙarin duk yadda za mu yi mu tabbatar da shi. Idan ina gaban jagorori ba zan kira kaina wani ba, tunda ina da ƙarancin shekaru da experience akan abubuwa da yawa. Amma ala kulli halin, komai ƙanƙancin shekararka da experience, idan ka fara to za ka yi. Amma idan ka ji tsoron baka kai ba, to ba za ka taɓa zuwa ba. Saboda haka na amince a kaina, kamar yadda shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi abin da ya ganar da mu, to yana da kyau mu ma mu ci gaba da ganar da mutane. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda lokacin da yana gwamnan jihar Kano ya ɗauki nauyin ɗalibai a jihar Kano wanda suka yi karatu. A da ina harkar kasuwanci na, amma harkar kasuwanci na ina yi iyakacin Shagari Quarters ne, in na yi nisa in shiga kasuwa gurin 'yan uwana. Amma daga lokacin da ya tura ni makaranta ƙasar waje, sai na gano ashe kasuwancin nan ba iyakacinsa Shagari Quarters ba, ashe duk duniya ne. Daga lokacin da na buɗe basira ta na yadda kasuwanci na duk duniya ne, babu irin alkhairin da ban gani ba. Amma ba zan zama ɗa na halak a gurin Kwankwaso ba idan ban shiga al'amarin Kwankwasiya ba. Abin da zan yi na Kwankwasiya na yi ne saboda abin da kamar abin da mahaifina zai mun haka Kwankwaso ya mun, to ya kamata na saka masa. Kwankwaso babu abin da zan mai, ba zan ɗauki kuɗi in kai masa ba, ba zan ɗinka riga in kai masa ba, ba zan sai mota in kai masa ba, da Allah ya masa. Wanda da yawa 'yan siyasa abin da ya sa masu garin da ci baya, jira suke sun yi ai musu. Shi ko inda ya yi ai mai ne, da tuni bashi da gurin ajiye alkhairi. Saboda ba wanda bai yi. Amma babu abin da za mu yi wa Kwankwaso illa mu duba a inda muke. Ƙananan hukumomi 44 da muke da su, dole mu dawo ƙananan hukumomin mu kalli me ake ciki, me za mu yi. Sau tari wayansu mutane za su dinga ganin kuwa kai baka isa ba ko baka yi kaza ba, to mu ba ma duba wannan abu. Da abin da za mu yi muna yi don shi ne, kuma za mu ci gaba yi har shi har Allah ya bashi nasara, wanda muke fata Allah ya bashi shugabancin ƙasar nan. Allah kuma ya tabbatar mana da jagoranci na PDP Kwankwasiya a jihar Kano. Allah ya ba mu gwamna na PDP Kwankwasiya a jihar Kano. Allah ya ba mu kuma shugabanci tun daga kan mazaɓa har zuwa Najeriya gaba ɗaya, shugabanci irin wanda ake so, wanda yake kishin talaka. Da wannan nake muku maraba, kuma wannan akwai cin abinci da kamar yadda na faɗa na walima da za mu yi a nan guri mai albarka, wanda na tsaya na duba a dai jihar Kano, kana son ka karrama baƙo, sau tari sunan sun sani, in dai zan karrama baƙo nan nake kawo shi. To kuwa ina tunanin in dai zan karrama ku a jihar Kano, na zo nan muka ci abinci, to in Allah ya yarda za a ji daɗin abincin. Kuma insha Allah tsarin abincin namu a nan akwai buffet, kowa zai zuba abin da yake so, iyakacin abin da zai ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun yi Allah godiya da Allah ya kawo wannan rana. Wannan rana ce muhimmiya wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Domin abin da ya sa muka ce ba za mu manta da ita ba, irin ƙwaya-ƙwayan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙyanƙyashe da irin abubuwan da yake yi, su ma sun ɗauko hanya. Alhamdulillah, babban godiya da shi wanda ya haɗa mana wannan walima da kuma shugabanni irin su Dr. Kofar Mata, irin su Dr. Sharaɗa. Muna godiya domin ku shugabanni ne na jiha. Wannan abubuwa da aka yi tarbiyya ce irin ta, domin irin shawarwarinku ne irin haka shi Alhaji Audu na Mama ya ɗauka ya fara jin shawara, kuma mu ƙaramar hukumar Kumbotso a scholars mu muka fara. Dama kuma ita ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce cibiya ta Kwankwasiya.
Ƙaramar hukumar Kumbotso, a nan Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara faɗar Kwankwasiya, domin an kafa mana doka kamar irina da aka zaɓa ko na sama da ni na jiha ko na ward ba su isa su kira da Kwankwasiya ba, amma muna PDP. Amma da wahala sai wahala, shi kansa shugaban ƙasar yake so zai zo Kano, aka ce ba za ka shiga Kano ba sai za ka kira da Kwankwasiya. Kowa ya gani gudun da zai zo garin nan ya kasa faɗa PDP, sai dai Kwankwasiya yake faɗi. Sai daga ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake taɓa yake ce ba kai kira da jam'iyya ba. To alhamdulillah, kuma kamar abin da nake ce muku, a Kumbotso aka fara yin ofis na Kwankwasiya a Aliya. Nan duka shugabanni gaba ɗaya na jihar Kano a nan ake taruwa. Kuma Kumbotson nan mu ne idan aka zancen Kano Municipal Dala, kowane gwamna ne zai yi, in an kawo ƙuri'a ta ƙaramar hukumar Kumbotso, daga nan kuma yake celebration, yake ihu a Kano cewa gwamna ya ci zaɓe. Alhamdulillah, ina kira da ragowar scholars, wannan abubuwa da aka yi muna godiya. Kuma kamar abin da jam'iyya take faɗe, za mu haɗa kai kafaɗa da mu da ku, za mu dinga yin aiki na jam'iyya da ku da reporters da duka 'yan social media. Za mu ci gaba da yin ayyuka kafaɗa kafaɗa da ku, saboda yanzu komai ya koma na aiki ne na social media. Saboda haka Alhaji Audu na Baba da kuma shugabanmu Dr. Alhaji Ɗanyari haka sai a yi mara abubuwa, ina ba shi da lafiya ne, ya so zo wurin nan, amma tun da Honorable Ali Bala ina nan, kamar yana nan ne. Saboda haka duka abubuwa da suke akwai, saboda haka shi kansa Honorable Ali Bala zai faɗi dukkan abubuwan da Alhaji Ɗan Yaro zai faɗe, sa'annan kuma shi ɗora nasa. Yanzu nauyi guda biyu ne, tun da dama Honorable Ali Bala su ne tsofaffi, su ne wanda aka buga shekaran jiya da jiya, ga yau ana buga da su. To saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kuma muna jan kunne da su shugabanni na jiha na scholars, da Allah da nan su ba mu haɗin kai. Jam'iyya ta tabbatar mana da cewa mu aiki tare da su, saboda idan mun yi aiki da su za mu samu wata ƙaruwa mai kyau. Abubuwan da za a yi a jam'iyya za a ga ya canza ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ƙwarewar lokaci. Saboda haka nan zan ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
PDP. Power. Kwankwasiya. Amana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya tara ma wannan wuri mai albarka. Mai girma mataimakin jagora Honorable Ali Bala, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Idi Ya'u Mariri, da mai girma, ni sarauta ce nake, sarauta ce ta kwanta. Dan maji. Dan majin Santurakin Ringim, kanan ma mun bashi dan maji. Ni ba abin da zan faɗa illa in yi godiya ga Allah. Masu girma, afuwar shugabanni na local government na Kumbotso Exco ɗin PDP Kwankwasiya. Ni abu ɗaya zan faɗa zuwa guda biyu, ba abin da zan ce illa mu gode wa Allah, ƙara gode wa Allah. Mun samu kanmu a wani mataki da ba mu tsammaci ma za mu samu kanmu a kai ba. To ina son don Allah don Annabi a ba mu haɗin kai, mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan abin da Allah ya ba mu ba dan mun fi kowa ba ne, wani abu ne daga Allah. Domin a ranar da ake wannan cukucin ba da wannan mukami ma, saboda mai gidan ya tsaye da kowa, jininsa ya tsaya iya wuya. To ƙarfe 10 da amma ni na bari na tafi gida na je na kwanta. Amma ka san rabo sai mai shi.
Da aka kira ni ake gaya mun cewa ga abin da Allah ya yi da to za ka muna neman shawarwari ga yan uwa, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi. Idan an ga wani abu da muke ba daidai ba, da aje a yi tsaye gumi nan, a zauna can a yi kuce da ce a haɗa fitina. In dai tafiyar kake so, to ka kira mu a any given time, ka gaya mana cewa wannan abu da aka yi kuskure kaza, ko kuma ga wata hanya ta ci gaba. In Allah ya da shirye muke mu kuma mu wannan tsari, saboda babu abin da za a yi mana mu yanzu. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi yake bin wallahi. So za ka muna addu'a, Ubangiji Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe da aka yi mana ya zama sanadiyyar cin zaɓen PDP a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe ina mana fatan alheri. Wannan gwamnati da muke sare kafa ta Abba Kabir Yusuf, Ubangiji Allah ya sa idan an kafa ta, Allah ya sa da rabon rabon kuma ga Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
Domin tun da aka yi wannan local government congress ɗin da state aka yi rantsuwa, to babu wani abu mafi farin ciki da ya fi wannan taron. Domin taro ne ba na ganin shi da 'yan Kumbotso illa na haɗa kan Kwankwasiyya ga baki ɗaya. Dama yanzu Kwankwasiyya ta koma ta mutum biyar, da 'yan siyasa wanda su ne muka gani a ciki, su muke koyi da su, kuma su ne iyayenmu duk ƙanƙantar shekarunsu. Sannan kuma ga scholars, ga 'yan social media wanda suke akwai reshe mai ƙarfi na Kwankwasiyya reporters. Sannan ga 'yan boko, a yanzu haka ga barista tana nan, ta ce bi komai za ta tsaya mana. Sannan kuma ga 'yan kasuwa, ga sarakuna. To kun ga wannan abubuwa da suka haɗu, to insha Allahu nasara ta mu ci. To Allah ya sa wannan haɗaka da muka yi ta zama mana alkhairi da albarka tun daga Kumbotso zuwa Kano zuwa Najeriya da baki ɗaya. Wannan tsari da muke kai na Kwankwasiyya, Allah ya sa shi ne sanadin fitar da Kano da Najeriya daga talauci. Allah ya sa shi ne sanadin daina ta'addanci a garin nan. Allah ya sa shi ne sanadin duk wasu matsaloli na rayuwa wanda suke damun 'yan matanmu da zaurawa da mutuwar auren nan. Wanda ga kun sani, tun da aka yi Kano ba wani tsari wanda yake duba mata a halin da suke ciki ya ce ku zo in muku aure, to sai tsarin nan na Kwankwasiyya. Kuma yana daga cikin tsarin Kwankwasiyya harkar karatu, wacce duk kusan sanadinta ne ma muka zo nan. Sarakunan cikinmu sanadinta ne suka samu sarauta. Sannan masu kuɗin cikinmu sanadinta ne kuɗin su ya haɓaka. Kun ga wannan tsari ne mai kyau wanda yake ni zan fara faɗa a public, ina Kwankwasiyya da aikin da nake sa rai nake kamar wanda ya kwana yana nafila ko azumi, ni ma haka Allah ke rubuta mu. Shi yasa mutane suke ganin energy kuwa zuba mana shi ake ba ma gajiya. A ƙarshe ina godiya ga jagoranci, muna jaddada bai'anmu da jagora Dr. Ɗan Yaro da Honorable Ali Bala da shi kansa Malam Idi Mari da kowa da kowa da SO da yake nan wajen. Sannan kuma ina miƙa sako na musamman cewa scholars masu tarbiyya ne, haka zalika yan reporters da social media, da lalle lalle ku je ku yi aiki, ku koyi aiki, ku koyi siyasa. Sannan kuma dole ne mu yarda da cewa kullum akwai na gaba, akwai iyaye, akwai yayye kafin mu kuma da ƙarfi. Wannan da ta Allah a riƙe ta. Shi kuma wanda ya sanadin zuwan mu nan wajen, na fara shan wani lemo mai zaki ya fara ratsa ni, ga ruwa yana sha, ga ƙanshin kaji ina ji, to Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ya mana dabara ya fito da kuɗi yan jaka daga barin aljihun dama, amma kuma zai tashi da ranar gabaki ɗaya. Domin gode, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Da ya shirya wannan liyafa, shi ma Allah ya saka mishi alheri. Permit me to stand on the existing protocol. So, mata, ni ala kulli halin kullum magana na a nan da na duba sai na ga gabaki ɗaya maza ne, na gani ni kaɗai ce mace. First thing da ya fara zuwa kaina shi ne, to wannan nauyi ne aka ɗora. Na zo ni ne nan domin wakilci fuskokin matan da suke Kumbotso lokacin. Saboda haka mata, ku sani cewa lokaci ya wuce wanda za mu bar maza suna shiga Wurare su su kaɗai, mu ma mun shiga, kuma yanzu akwai naku a gurin. Saboda haka ina mai kira daga baki ɗayan mata da suke ƙaramar hukumar Kumbotso, idan 2023 ya zo, PDP ce kuma Kwankwasiya, saboda wannan jagoranci wanda aka haɗa a Kwankwasiya is very powerful. Duk fuskokin nan da na gani, duk na ga able mutane ne waɗanda idan aka ba su mantle na leadership za su yi abin da ya kamata. Saboda haka ina muku fatan alheri, kuma Allah mai da kowa gida.
Abin da na so na faɗa guda biyu ne, gaskiya da an faɗa kamata ya miƙa kuma shi Abdullahi abokin wasu ya yi magana a kan shi. Na so ɗan faɗa abu ɗaya biyu, kuma abin da President Yusuf ya faɗa spoke exactly our mind. Amma dai nevertheless, Honorable Ali Bala, da yake a siyasance a nan ya kamata cika kowa sani na dan tunta ni muke tare da kai. Kawai ni abin da zan faɗa shine don ni dan municipal ba guduwa zan ba, amma gidana yana Kumbotso kuma wajen shekara 10 ma sha duk yara na nan suke aka yi su suke makaranta. So I feel at home, na ji ina gida, na haɗu da 'yan uwa da ake ta gwagwarmayar nan da su tuntuni. Kuma wannan tsarin da aka yi tsari ne mai kyau. Shi Abdullahi ya yi ƙoƙari sosai, kuma da abubuwan da ya faɗa ni shaida ne. Lokacin da aka kai su makaranta sun yi karatu a ƙarƙashin kulawa ta, na ga abubuwa na kana'a da na dattako da na girmamawa da na haɗa kai. Lokacin yana shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano waɗanda Sanata da Rabiu Musa Kwankwaso ya kai su jami'a da na aiki da su. Tun a lokacin na gane cewa akwai alamu na shugabanci a tattare da shi, wanda ina so ka ci gaba da abubuwan da kake na alkhairi, kuma ka riƙe zumunci, wanda shi ne ya jawo abokananka, duk da ba 'yan Kumbotso ba ne. Amma ita siyasa ɗin nan, mu masu biyayya ne, masu ladabi ne a ciki, kuma kullum fatanmu wannan tsarin yadda ya amfane mu, Allah ya dawo da shi yadda zai amfani ƙannanmu da 'ya'yanmu. Inda muna yin ta waɗancan mutanen, to ba za mu zo ana ta waɗannan gwagwarmayar sai mu yi irin kawai gafiya ke tsira da na baki mai. Amma dukkaninmu wani abin mamaki, ga Yusuf Kura yana nan, Dr. Yusuf, duk abin da muka samu, ga Busiri, ga su Fantiya, duk nan ɗaliban nan ne fa da Kwankwaso ya kai da shi ɗan matan, duk abin da muka samu da sa ba za mu iya kuma dawo da shi cikin system ɗin mu kuma samu ko domin bayan mu su samu. In Allah ya da kuma za a same mu masu ladabi, masu biyayya, za kuma mu ci gaba da ƙoƙari akan wannan. Sauran yan uwa da ake ta wannan gwagwarmaya ɗin, yan Kwankwasiya Reporters, president ɗinsu yana nan, Abdullahi Gani Wasa, su Kwamar Tanimu Hayatu da shi youth leader Salisu Kosawa. In Allah ya yarda za mu ba da haɗin kai ga shugabancin nan, Alhaji Idi. Kai da Alhaji Awolu na Gero, Alhaji na Gyaro baya na, amma dai ga sako nan na faɗa wa Ali Bala cewa Kumbotso ita ce second home, kuma za mu yi da abin da ya kamata muga cewa PDP ta ci nasara. Banda wancan kujera ta Mudan da kuma wancan kujera ta Balla da ta suka ce mana, muna fatan 2023 in Allah ya yarda PDP Kwankwasiya ita ce za ta samu duk waɗannan. Allah haɗa kawunan mu, Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu akan dukkanin abubuwan da muka sa a gaba. Kuma yan Gwale kun zo kun gani, Kwantiya da kai da mai kadama. Tunda aka ce cin abincin rana za a yi, ko ya ga baki na a bushe. An zuba min yar taliya a gida, na ce a kudan jira tukun. Haka ya kamata masu bayani na gaba su ɗan yi rizabin sai mun. Assalamu alaikum.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da baiwarsa ya haɗa mu wannan wuri kuma ya taya juna murna akan wannan tsari namu na jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Muna fata wa'annan bayin Allah da suka rabota da wannan matsayi, Allah Ubangiji ya taya su riƙo. A farko.
Ina gaishe da iyayenmu da kuma jagororinmu na wannan tsari na jam'iyyar PDP ko Kwankwasiyya. Ni ba abin da zan ce da dukkan abubuwan da zan faɗa an riga an faɗa, amma ina da ɗan shawarwari guda biyu. Na farko ga su waɗannan zaɓaɓɓu da Allah Ubangiji ya zaɓe su. Na biyu kuma ga su ainihin jagororinmu na wannan tsari da muke ciki. Shawara ta na farko akan su waɗanda Allah Ubangiji ya zaɓe su shine ina kira da dukkanmu gaba ɗaya mu haɗa kai ku yi aiki tsakanin da Allah. Ku sani cewa wannan tsari da Allah Ubangiji ya zaɓe ku za a tashi ku ran tashin alƙiyama, kuma za a tambaye ku yadda kuka tafiyar da dukkan al'amurorinku. Sabida haka ku tsaya ku yi tsari mai kyau, ku haɗa kanku, ku jawo kowa da kowa, kada ku ware kowa, saboda gudun dukkan wasu ƙorafe-ƙorafe, kuma yadda kowa naku ne saboda wannan tafiya ya yi nasara. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu nasara da sa'a tun daga sama har ƙasa. Sannan su ma iyayenmu jagorori, shawarar da zan ba mu shine shi bawan Allah nan da ya haɗa wannan taro, irin al'adunsa suna da yawa a wannan tsarin namu na Kwankwasiyya. To ina kira a gare ku, ku ta dubawa ku zaƙulo irin al'adunsu, a jawo su, a dinga tafiya da su, dukkan abin da za a dinga yi, a dinga yi tare da su gaba ɗaya. Wannan shine zai ƙara musu ƙarfin gwiwa da ba da guduma a kan wannan harkar namu na tsarin jam'iyyar PDP kuma Kwankwasiyya. Ina fata yadda kowa ya zo nan guri lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Wannan al'amari kuma Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiyya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Sharri na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu ɗora don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kwankwasiyya nan ban asara ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Assalamu alaikum mutan gari gani. Addu'ar da kuke mun ce ta burge ni. Na sani Allah shi ne ya kare ni. Ba abun da a yau ya taho ya ruɗa ni. Mu je zuwa ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Bigi sai bigi ce musu babba sai babba. Sannu gogar ma da ya kora duk gaba. Kwankwasiyya ba ta rago ba ce duba. Ba gidan da ake sara da suka ba. Tarbiya ba a koya murin da zagi ba. Ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba. Alhaji Nura Hussein ya ƙara tada ni. Mai gidan da ya zarce masu janjani. Ka sako mana waƙa ka ji Tijjani. Inda duk matsala take zo taho gani. Kai ka ce ba mu fara don mu daina ba. Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Umar ka buga mana tamburan baba. Rabi mara ba za na ƙyale ba. Gangunan ku mutane ba su raina ba. Kun buga waƙar ba ta kasa tashi ba. Kuma ba ku fara don ku daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kwankwasiyya takin zamani ne ke. Zama daren a ciki muke mun wuce leke. Ya Rabbana ka raba mu da masu yin sinke. Idan ka samu halal ka ɗan taho damke. Domin ba a fara a dan a daina ba.
Ba mu fara don mu daina
Sun zata tafiyar mu da tasu macince. To ko zaman da muka yi a dalar rura ce. Malam na gaya maka hasada musiba ce. Ita ce Ciwon da ta kai maza kwance. Mun riƙe amana, mu ba za mu yada ba. Sannan ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu
Kai, ina matasa 'ya'yan Kwankwasiyan na. Kai, mu je mazaje ga 'yan Kwankwasiya na. A fage na siyasa na ce ga ɗariƙan na. Ɗan Musa mai
Sauran manya-manyan jagorori kuma shugabanninmu na local government, assalamu alaikum. Wannan rana, kamar da faɗa, rana ce babba, kuma an kafa wani tarihi na hukumar Kumbotso na irin wannan walima. Walimar nan ta sami abubuwa da yawa. Na farko, ta haɗa mana shugabanninmu wuri ɗaya. Yau ga shugabanninmu na local government, ga shugabanninmu na jiha. Na ce shugabanninmu jiha ba na to wanda shi ya wakilci wannan mukami da Allah ya ba ku, kuma da matsayi da Allah ya ba ku. Dukkan kowa ya sani cewa Allah ne ya ɗauki ku ba ku, kuma dan wani ya ba ku. Kuma a kowane lokaci dama a irin matsayi mutum ne ya ba mutum dole ciyaman ɗaya za a samu da jam'iyyar PDP, kuma shi na jam'iyyar da Allah ba. Sannan mukami ɗaya za a samu na mataimakin ciyaman ga wanda Allah ya ba. Mukami ɗaya za a samu na sakatare ga wanda Allah ya ba gwamnati ma yawa. To da haka mukaman nan su kowane mutum ɗaya ne, kuma na ma mutum ɗaya ne. Wanda kuma Allah ya ba sun cewa su shi wakilin kowa da kowa ne. Domin ita jam'iyyar ma kanta ba mai ba shugabanci. Yanzu ana cewa insha Allah ba ma jam'iyyar ba mai ta. Kaman yan majalisa ne da gwamnati. Daga lokacin ka ce ka ko ka share majalisa ba ita, to gwamnati ma ta tafi. Saboda jam'iyya, shugabanni su ne jam'iyya. Idan ka tashi gobe ka ce ba wani shugaban jam'iyyar PDP, to babu PDP ba ita. Saboda ranta da jikinta da ƙahuwanta da komai yanzu yana shi ku ne jam'iyya, ko jam'iyya ce ku, ko kuma wakilai ne jama'a wanda suka zama ɗan wannan jam'iyya. To alhamdulillah, shawara ce kuma za mu bayar. Shawara. Don ba wani abu da za mu ce kusan ku yawanci na ma ba yau aka fara shugabanci nan ba, sun yi shi a ward, wasu sun yi shi a chapter, kuma ga Allah ya kawo yau kuna ƙaramar hukuma. Wani abu ne mai kyau. Kuma duk ciki wanda Allah ya sa aka ɗaukar nan ba wanda bai cancanta ba da kowa da kowa da Allah ya ba shi. Babban abu naku shine ku riƙe shi a matsayin ku na 'yan jam'iyya kuma na 'yan PDP, PDP gurgungun, domin dalilin da gurgungun da za a ce maka shugaban PDP Kwankwasiya, to da Kwankwasiya da PDP duk ta riƙe tana jin duk ta kace ba wani sauran wani da za a ce wai a wani babu babu kurkus an gama. Saboda haka ya kamata a gane cewa yanzu shugabanci ne ingantacce, shugabanci ne wanda Allah ya shi, kuma kun san gobe da aka yi, aka yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, Allah ya tabbatar mana da wannan matsayi. To mu riƙe shi da kyau, mu tsaya mu san cewa shi mu san irin gwagwarmayar da shi wani shugaba namu ya yi, jagoro tafiya gaba ɗaya, da irin wahala da ya sha, da irin gwagwarmayar da ya sha, da irin yaƙi da ya yi, da irin bala'in da ya sha ma kafin a ce Allah ya tabbatar da wannan abu. To sai mu gode Allah, mu gode masa, mu masa fatan lafiya da ƙara ɗaukaka. Ina fata dukkan wanda Allah ya bashi mukami a cikin wannan da nan na Kumbotso da na jiha da na kowace ƙaramar hukuma, Allah ya ba su ƙarfin riƙewa. Allah ya sa amana da muke magana, amana, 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 Allah ya sa su riƙe wannan amana, tabbatar da wannan amana, domin Rike wannan amana, tabbatar da ita, ita ce nasarar mu 2023. Rike amana, tabbatar da ita, tafiyar da ita shine nasarar mu ta 2023. Saboda ya kamata kowa ya riƙe wannan abin zuciyarsa. Kuma alhamdulillahi, ko da yake na ce wata ƙaramar hukuma ko ke rantsuwa ta yi na shugabanni, amma ba ta yi irin wannan walima ba. Saboda haka ayyukan a ba muna godiya a gare ka, wannan abu da kai mun zama number one. Yanzu kuma za a tabbatar za a ci gaba da koyi da mu a cikin wannan abubuwan da kai mana. Da fatan Allah saka da alheri. Ko kuma da kuke da niyya ta taimaka a tafiyar nan, domin kuna tunanin cewa daman ai ɗan halak yake mai da halacci. Tare ku da kyau kuma tare da 'yan halak halak, domin ga ɗaya daga cikin abubuwan da kafa daman kana yi. Yanzu kuma alhamdulillah wani ya ɓaro fili yau ga mu a cikin gaban na Yusuf ne.
Youth leader.
Ga ma gaban Yusuf leader yau. Ya ɗauke masu kuma wala ya kuma wala ko wani abu. Wannan Allah saka da ne. Kuma tun da shi da dai ina da dawa da amma sai maganin sai abinci ya cika rabi sai ba ɗan kaɗan. Saboda haka sai dai kuma ƙara ya sauka ƙasa to kuma a ƙara wani abu. Saboda haka ina fata Allah ya kowa gidan shi lafiya. Kuma shi shama namu na da yaro mura ta same shi. Daman shekaran jiya ma da muka je muka yi ƙaddamar da makarantu duk dogon ake yi ya samu sauƙi, amma shi ne yana da hanyar Allah bai lafiya.
PDP, PDP, power, power, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Allah ya ba mu ikon riƙe amana, Allah ya sa mu zama 'yan amana. Ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa godiya ga wanda ya haɗa wannan walima don karrama shugabannin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna miƙa godiya Alhaji na Mama Ɗan Maji Ringim, saka da alkhairi. Ka yi babban zumunci wanda kai ne mutum na farko da ka fara haɗa irin wannan a jihar Kano. Sannan kuma tun lokacin da aka zaɓe mu, kai ne farko wanda ka fara haɗa fuskokin EXCO na ƙaramar hukumar Kumbotso gabaki ɗaya. Muna godiya. Kuma shawarar da nake so na bayar a nan a Alhaji na Mama da kuma sauran shugabannin scholars, ina ba da shawara yadda aka to a haka, Allah Ubangiji ya sa a tafi a haka, domin duk mai shawara aikinsa ba zai lalace ba. Alhaji na Mama, ka ci gaba da mu'amala da 'yan siyasa, za su ɗora ka akan turba ta gaskiya. Shi kansa Dr. Kofar Mata shi ma abin yi wa godiya ne kuma a girmama shi, domin shi ma ga shi dai scholar, shugaban ɗalibai, amma kuma yana mu'amala da 'yan siyasa. Dakta ne, amma ba na mantawa waya kawai zan buga masa in ce ina son ganin sai ce ga ni a guri kaza ko kuma kana ina, zan zo in same shi, ba tare da yana la'akarin akwai wani abu a kansa na ilimi ko na matsayi da Allah ya bashi ba. To in dai aka ci gaba a haka, insha Allahu za a je inda ake buƙata, kuma za a kai waɗanda suke goyon baya ma su ma inda suke buƙata da izinin Allah. Da wannan nake cewa duk wanda ya zo wannan guri, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Allah ya haɗa kan jam'iyyar PDP a Najeriya, Allah ya haɗa kan jam'iyyar PDP a jihar Kano, Allah ya haɗa kan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kumbotso. Allah Ubangiji ya ba mu nasara tun daga sama har ƙasa. Allah ya mana jagoranci. Jama'a, salamu alaikum.
Na gode da ƙara bani wannan dama in rufe wannan taro. Manyan baƙi wanda suka zo nan gurin, na gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Da zaɓaɓɓu na ƙaramar hukumar Kumbotso wanda za ku riƙe mana wannan jam'iyyar tsawon shekara 4. Ina addu'a da fatan alkhairi a gare ku. Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora.
Allah kuma ya ba ku yin adalci a tsakanin 'yan jam'iyya. Wannan jam'iyya ta mu, duk lokacin da kaji ana cewa jam'iyya tana samun matsaloli irin wannan, to an samu wani interest na wani mutum mai son zuciya. Amma duk lokacin da ya zama interest na al'umma ne, to kullum za a samu ci gaba. Ina roƙon ku da ala kulli halin interest mu ya zama na al'umma. In dai muka tsaya akan al'umma, wallahi PDP babu kamata, jam'iyyar mu babu kamata. Sau tari abin da ya sa da muka fita muka je muka yi wancan tsintsiya, ai saboda rashin wani abubuwa ne suka zo na son zuciya, kuma dole muka fita na wucin gadi kuma muka dawo, kuma Allah ya dawo da mu da ƙarfin mu wanda duk wani a jihar Kano sai dai mu bayan mu. To idan muka riƙe adalci, shugabanci yana, adalci yana gurin shugaba. In kuka riƙe adalci, za mu tabbatar da adalci. In ba ku yi adalci ba, to shugabancin mu zai wargaze. In ku shugabancin ku ya wargaze, jam'iyyar mu ta wargaze. Ko da muna da ɗan majalisar jiha, muna sa rai nan gaba mu samu na tarayya, mu samu ciyaman, mu samu kansiloli. To kun ba ku da adalci, to shugabancin zai hargitse. Jam'iyya tana iya korar shugaban ƙasa, jam'iyya tana iya korar gwamna. Ƙarfin da Allah ya ba ku, sai kun yi adalci. Ina so in tabbatar muku da wannan, muna goyon bayan ku 100%. Kuma ku yi biyayya ga jagoranci. Duk wani interest na jagoranci da ya tabbata akan adalci, ku tabbatar da shi. Ku yi ku haɗa kanku, mu da muke ƙasan ku, ku saurare mu duk lokacin da muka zo da wani tsari wanda ya kamata ne. Na gode, na gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karanta Fatiha da iza ja'a, Allah ya ba mu nasara a dukkan abubuwan da كم من فئة قليلة غلبت في فئة كثيرة والله مع الصابرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwankwasiya.